Salamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ni ce taku Fatimatu Zahra Ahmed, mai kawo muku shiri mai suna Zahra's Talk Show akan Hijra TV. Kamar yadda kuka saba gani na kowane mako akan Hijra TV, yau na da wani babban bakuwa. Na taba kawo ta, kuma aka request kuma kawo ta, na kuma kawo ta yau ga. Amma kamin ku ga wannan bakuwa ta, zan je wani quick commercial break, na dawo. Insha Allah za ku gani wace ce ta. Salamu alaikum.
Wayyo ni, wai ni raina, soyayya ce.
Aure farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara. Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari. Da Ango Honey Men za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya, bada ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honey Men, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honey Men, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honey Men, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honey Men, daga sarkin maganin.
To, barkanmu da dawowa akan Zahra's Talk Show. Masu kallon mu, before in je break, na ce muku ina da wata babban bakuwa, na taba kawo ta. Kuma mutane suka ce in kuma kara kawo ta. She's a musician. Like, I don't know, na kawo ta mu tattauna game da batun mata. Mata na wahala gidan aurensu, mata na wahala. Yawanci mun zo da mu zo mu tattauna game da batun aure. Shi sa ita ce wacce da aka sani da Queen Mirage, Official Queen Mirage. Bestie, mu zo mu tattauna batun mata, matan aure, wahalan da matan aure ke yi. Ki mace ne, ni mace ne. Masu kallon mu akwai mata ciki, akwai mazan da kuma ke kallon mu. Shi sa muna son mu yi abin da da mu yi amfani, da mu ci amfanin shi, mu koyar da wani abu. Amma before then, yi hankuri faɗi, gwada ma masoyan mu, like viewers na, who are you? Kuma ta ki wani intro sannan mu continue.
Masha Allah. Ni ne naku Official Queen Mirage.
Aha. That's it.
That is it.
Bedroom killer. Bedroom killer.
I want you to add. That is it. I've been listening to that is it.
Bedroom killer.
I know my bestie, she's going to add it.
Bedroom killer. To Hajiya Mirage, akwai wani abu da nake son tattauna da ke game da batun aure. Wadansu suna bani labarai. Wata ma ta send min inbox ma from Niger. Take batun aurenta. Wai ta taba aure. Auren da take da shi da mijinta, like, they've lived for so long. Even though akwai wani challenges dai na aure dai as kowa ya sani. Tana gan kamar, like, she's fed up, ta gaji. Ba ta ta continue da auren nan. Ta yi ta yi mijin ya sake halayyan shi. Wai ba ta iya, shi ta rabu da mijin. To da ta rabu da mijin, da fitawanta no, shi Allah ba ta kuma wani. Wanda ma Allah ba ta nan kuma, miji na kuma yana da kuɗi.
Like, she lives in a very luxurious house, like, komi na move mata, like, yanda ya kamata, yana sponsor ta, yana mata komi. Oh, when it comes to, in ya zo da dare, abin bai tashi wani ko kadan. Bai ma tashi wa, bai ma motsi ma, ballantana ya tashi. Shi ne ta yi mini inbox. Take tambaya ne sai yanzu ya za ta yi in ta zama yana bar tana miss ex-husband ɗinta. She doesn't know if she should go back to the ex-husband or ta manage da mijin ga, ba ta sani ba. Shi yasa na kawo ki mu tattauna game da shi. Don maybe akwai wadansu da ke waje da suke kallo mu, da suke cikin wanga situation ga no, but they don't even have the voice su faɗi. Isa na kawo ki. Me kika gani kamata ta yi?
Eh, ni dai wuri na dai ina kamar lamarin aure ina da wuya.
Yana da wuya.
Kuma in dan uwanka na gidan aure, in ya zo shi kan batun difficulties ne, ba ka yi sauri ce ma mai shi kaman
mai shi rabu.
Amma wangan ga dai, kamar ya kuma fi ƙarfi na kuma kadan.
Ya fi ƙarfin ki?
Eh, ya kuma fi ƙarfi na kadan, ba dai da yawa ba, kadan. Saboda kamar ni haka dai wo, in na yi aure, ko ya kake da kudinka, kake da gidajenka da menene ka, gaskiya, in gulagulan ba su da irin Tashi irin na safiya ma, gaskiya ba zan iya ba.
bai aiki. Ba ki iya. Don as mace dai ko ya ka yi, shi dai mai tare da sha'awa, kowane mace, kowane mutum dai, tunda dai kana ci abinci, kana tashi kana ci abinci dai, like, kana da sha'awa. Ko ya ka yi dai, in ba ka feel namiji yau ba, gobe kin feel namiji, ko anjima kin feel namiji.
Okay.
Isa ki kina gan shi kamar yadda abin bai ma tashi wa sam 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 ga.
Eh, bai tashi wa sam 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 nan. Ni na blame ita.
Ita lady.
Ita ko, okay.
amarya nan
Because kafin ka aure namiji, ba ce dai ku yi zina ba, amma ya kamata wani medical check-up ga duka, ya kamata ka je ka yi da mai shi sannan. Because ka je ka yi auren ka kare, ka je ka ga wani abu daban.
Mazan mu da suka zo yanzu, the moment kin faɗi ma waɗansu mazan kenan, the moment kin faɗi ma mai shi kamar let's go for wani medicals, mu check junanmu, mu san ko bamu da matsala ko wani abu. Shi ka ga kamar mai shi yayi fushi yana gan shi, ya ka gan shi haka?
Eh, akwai yadda ake yin shi.
Ya ake yin shi?
In ka gamu da namiji, maybe na san samarin ga, ina da, like, mai son rayuwa ne sosai.
Mai son rayuwa.
Shi ni ma raina ya je faɗi a hannun shi. To ya zan yi? Sannu sannu zan ta mai magana. Ce mai kaman akwai yadda za ka yi da mutum magana ma, shi da kanshi ma zai tashi mu ce to bari mu je check up. Amma ba ka gamu da namiji yau, gobe, jibi, no, let's go for check up. No, wannan dai bai aiki haka nan.
No, ko wani na nan ko kin sa hannu cikin gashin shi. Don ya san situation, don kina kamar situation da take face ga. Mijinta na ya san abin da ke damun shi.
Isa kin ce
Amma bai iya ya faɗi mata, ya voice mata out kamar, oh, wane, ko, oh, mata na, before mu yi aure, ga situation da nake face so. In dai kin iya ki zauna da ni haka, in dai ba ki ki zauna da ni, me kika gani za mu iya mu yi to help?
Help, yeah, because ba abin da bai da magani. Domin wannan nan akwai wurin nasu ma, kamar yadda shi ma nashi ya je off gama, an zo akwai maganin gargajiya daban-daban daban-daban da ya baka, kana kan process na abin zai work out. Amma kamar ni ga dai wo, in ka aure ni, ina ɗakin ka, sai maybe daga baya na zo na gan kamar abin bai aiki yadda ya kamata. Gaskiya na maka batun lafiyanka farko. Ban ce
Isa wannan nan baki barin shi.
No, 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 no. Okay. Ban barin shi. Ban ce ma saboda abin bai aiki isa ma ina miss ex-husband na. It's very wrong.
I don't think ta faɗi mai. But maybe through audio da ta yi mini.
okay, you just Okay.
Nike take fadiwa kamar when she sits down, kamar tana nan shiru, then shi hankali ta je kan ex-husband ta.
Automatically, hankalin ya tafi wurin ex-husband. Kin gane ko?
Kuma ita da ex-husband ta kuma they are not in good terms.
Terms, which is, it means ita nan, in dai ta cire hankalinta kan wurin su ababe, ta yi ta ma samarin taimako.
Domin shi particular yanzu haka ba mu san kowane irin mutum ba ne. Wannan nan batun shi na da wuya. Wani kuma na nan saboda kuɗin shi ma ba ka advice shi.
Haka, that's the point.
You see? So cikin situation ga ni nawa dai ne, if in dai ta yi ta yi ma mijinta magana, they should go for any medical
Wani na nan ma don yanda kika faɗin ga, because he's financially okay na. The moment kin buɗe bakin ki kin ce ma mai shi kamar, "Oh baby, oh ko dai dear, please let's go for a checkup." Shi mai shi na gan kamar ya kike duban shi.
In na maka batun check up na farko, shi ka abolish. Na biyu, like, the same thing. Na uku, ban magana ma yi. Because wani mace za ta yi ta zama saboda kana da kuɗi, gulagulan bai aiki.
So that means money can't buy love kenan.
No, no, no. Yanzu yaran da ke tashi wani su suke son mu doke shi kamar money Love.
can buy love.
Amma abin da ya zama love is very dangerous cikin jikin mutum.
Okay.
Which money can never buy it.
Haka ne.
Kin gane ko? Ina nan kamar maybe ka je hospital an ce maybe zuciyanka yana da problem. Kin ga zuciyanki ya zo ya samu problem, ba a cire naki A ba wani.
a ba wani.
In dai kidney na ne daban, amma zuciya. Love da ke iya shiga tsakanin mma da diya, ya shiga tsakanin baba da diyan shi, a yi fada, a yi rikici, yaro ma ya ce, "Na regret ma da ka haife ni." Baba ma ya ce, "Wai wallahi ke ba diya na ba," saboda love na wani. Isa love nan dai, kuɗi dai bai ya siyi love. Ko abota kake yi da wani, in ya zo shi natural is good. Amma in mai shi ya so ka da soyayya da yake son ka, mai shi yana son ka attach something.
Something to it.
Ko abota, it will never work. Kin gane ko? Isa ni nawa dai ne ta bari ta yi ma samarin magana. And ya girma kadan. Ta yi mai magana they should go for check up, a duba shi, a sa shi kan process. Akwai wani na nan nashi nan aka sa shi kan process na ina iya a pick a work. Kin gane ko? Wani kuma na nan nashi nan ya je off ne. Because mazajen mu na wasu su nan da yawa suna iya su bi da ababen su na wani wuri and it's not working. Wannan ba abin da za a yi.
To ka je, astagfirullah, Allah ka yafe min saboda daudan duniya. Ka je ka share jin daɗin ka. Ai ka damu kanka kenan.
Ai,
don wurin nan da kanshi nan, it's very, very important. It's very,
Ai kin ga namiji, most of the time nan, Important.
very, very important.
Manin nan dai is very important.
Oh yeah, for mata dai.
Yeah, because akwai macen da kai ka bata kuɗi, abin ma na aiki o, alright, kai ka bata kuɗi yanda ya kamata. Amma in ka zo kana yi ba ka yi shi da kyau ma ba, ko abinci ta ci ma bai mata okay.
She doesn't feel okay.
How? Ni hakan ga dai ni bai yi mini okay ba, wallahi na shiga kasuwa shin ta fada da matan.
Mutane.
Because I'm not okay.
Yeah, it's true. As namiji dai, you need to satisfy your wife. Ya kamata ka satisfy matanka. Wani na nan ne, ina gan shi kamar ya riga ya auro ki, ya kawo ki cikin daki. Shi sa the moment ma ya zo wani first round ma ne, ko ya zo without foreplay ma, in jikin shi ya zo, he thinks that he's okay.
And some of them are selfish.
Selfish, they think about themselves. Excuse me to use this language.
Very selfish.
They think about themselves. Kamar su nan, when they come, they feel okay. Ba su tambayan matan kamar ba, matana ko baby na, kin okay? Are you satisfied? Did you enjoy the moves? Ya kamata ka tambaye matanka. Before ma ka zo close to matanka, you have to give your wife wani vibe. Kamar you want to come close to her. Ko am I lying?
Ah, sosai ma.
You can't just jump into it. Ka ga wani na nan ya zo no, ina kike, zo, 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 zo.
Wannan nan, it depends on the vibe mace nan da namijin nan they have. Kin gane ko? Ni hakan ganga misali, maybe ni ina son wasa.
Okay.
Kafin in aure mijina, ya san ni mai son wasa ne. Maybe mijina na zamne cikin kujera ma na yanzu in kwanta kan shi. Ni da mijina maybe ba mu da wani batun wani serious too much. Kin gane? Wannan kuma yana iya kawo mace nan a ce mata kamar ke, tashi, kwanta, a yi abin. Amma in dai namijin nan da mace nan they have a good vibe together, wannan nan mai mijinta na yana zamne, kin ga kamar ta zama kan shi, ta kakkama shi tana, kin gane ko? There are a lot of people da kika shiga gidansu, wallahi aure bai shiga ranki.
Sometimes Times yana depend kan mazan nan. Ni da gaskiya o, akwai wani namiji na nan, yana ganin kanshi as a real boss. Yana ganin kanshi ya yi girma. Some of the men go in for young, young, young ladies.
Yeah.
Me shi ya je ya aure, me shi yana kamar wurin 60s shi ko cikin 50s shi to 60s ko 60s plus. Ya je doki yarinyar 20s shi, ya je ya aure. And in zan mai shi na so ta yi wasa da shi ko ta yi mai wani irin ababai, shi ki gan kamar yana stop ta, yana kamar like maybe like tana son ta rena shi. Kuma ni dai fahimta na, masu kallo na, ni na gan shi kamar in ya zo wurin aure tsakanin namiji da na mace, ba girma wurin. Ba na girme ki. Ko karya na yi? Ba na girme ki wurin nan. Ba na fi ki kudi ko na fi ki pride. Mace da namiji, you have to flow, ya kamata ku flow, komi ya yi yanda ya kamata.
Wannan part nan, you have to go for a man who understands you.
Okay.
That part nan, ya kamata ki mace nan, kafin ki yi aure, ki san mijin da da ki yi ne.
Da ki aure, the rest
of your life with him. Because ni maybe ina son wasa. Shan nan doki, maybe kamar yadda kace 60s nga.
Ka zo kana son wasa.
Jikin shi ma na mai ciwo.
Eh, ina neman aboni ki.
Yawa, na kashe ka. So I won't go for that.
To in zan shi kuma su zalla kuma ke zuwa cikin hanyar ki kuma.
Ah, no. Akwai wani abu nan, ai ba dole bane. In dai su zalla suke zuwa ne, wannan su ta zuwa. But I'll find someone that I will be peaced. Kin understand? And I'll be okay being with the person.
Queen Mirage. Queen Mirage, wanga wurin kin ga dai mun ko ba mu kare ba. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba gani na Zara's Talk Show, ina tare da Buta Honey. Buta Honey maganin maza ne da Dr. Abdulrazak Ture, sarkin maganin kasar Hausa duka kakkaɓe kawo muku. Maganin maza ne. Ke da kake da rauni, baka da karfi ka biya ma iyalanka bukata, wai ka sai ka sha, insha Allahu zaka ji daɗin shi. To zan je wani quick commercial break, na dawo zan karasa. Salamu alaikum.
Wayyo ni, wai ni raina. Soyayya ce. Menene ke damuna? Soyayya ce. Na gano so illa ne, so ciwo ne, in ka so ba a san ka. Cuta babba.
Wayyo ni, wai ni raina.
Soyayya ce.
Menene ke damuna?
Soyayya ce.
Na gano so illa ne, so ciwo ne, in ka so ba a san ka. Cuta babba.
Soyayya ce. Soyayya ce. Damu da wanda ya damu da kai. Soyayya ce. Ka lura da wanda ya lura da kai. Soyayya ce. Ka tafi da wanda ya tafi da kai. Soyayya ce. So na maso wani ne cuta. Illa babba.
So ciwo ne. Wayyo ni, wai ni raina.
Soyayya ce.
Menene ke damuna?
Soyayya ce.
Na gano so illa ne, so ciwo ne, in ka so ba a san ka. Cuta babba.
Soyayya ce. Soyayya ce.
Ke kin haɗa ga kyan sura, bale ma in kin dara, kina da fari na kora, hancin ki kamar allura. Ki Allah ya yi halitta, dole in an ganki a kyasa. Kalar madara kun ganta, dukan kaina na bata, ashe ta kai ne beta. Na aure ki na huta, ki bani na baki tukwicin so, soyayya ta zamo ƙauna.
Soyayya ce. Wayyo ni, wai ni raina. Soyayya ce.
So Farin ciki, dariya da soyayya, sabuwar rayuwa ta fara.
Da soyayya.
Amma ga kowane sabon ango akwai buƙatar ƙarfi da kuzari.
More rayuwa ka zama
Da Ango Honeyman za a kasance a shirye koyaushe don nuna ƙauna da ƙarfi.
Jini da gajiya da ƙarfi, yana ƙara sha'awa, yana taimakawa haihuwa, yana gyara jiki da zuciya, yana maganin rauni da
Ha ha ha! Sabon ango na gaske, cike da ƙwarin gwiwa, cike da farin ciki.
Daga Ango Honeyman, daga sarkin maganin ƙasar Hausa. Ana taka zaka ji daga Ango Honeyman, daga sarkin
Abokansa suna ganin shi suka ga sabon kuzari, sabon annuri. Ita ma amaryar murmushinta ya bambanta da na da, cikin farin ciki na gaske. Ango Honeyman, ga namiji na gaskiya, sabon kuzari, sabon ƙauna, sabon ango.
Ango Honeyman, daga sarkin maganin.
To, barkamu da dawowa akan Zara's Talk Show. Before in je commercial break, shi muna tattaunawa da Queen Mirage. Queen Mirage, ki batu sai kina batu maza. Like you should know whom to marry.
Yeah.
Ko?
It's very important.
It's very important to know whom to marry.
Yeah.
Amma sometimes na akwai wannan mazan nan kuma da suke, in mai shi ya gamu da ki before marriage nan, attitude shi daban ne. He makes you think that he's God sent. Ko me kike son ya yi miki? Ko kin ce mishi ma, we are not saying zina. Ko mutum ya je yi zina, don an ce zina haramun ne. Wala taqrabul zina, kullum na ja muku wanga ayan ga. To, amma akwai wani namiji a kin meeting shi, like the way dai kusa da ki, firan da dai miki, ba ma shi ya taba ki ba, wani fira mai daɗi ma na iya sa maki, like you get wet. Amma after marriage, shi waɗannan firan duka shi mai shi quit. Wani opinion kike da shi na zaki ba mutane waje?
Kin ga yawanci wanga magana, muna tare yi, amma sometimes ne shi suna duban kaman we talk about the ladies, the men, and we avoid The ladies, which is not like that.
the ladies.
Akwai wani namiji na nan, maybe kin fara wani wasa da shi, wani vibe da shi. Kin gane ko? Ko maza su suna nan kaman yara.
Haka.
Kin gane ko? Isa kin gane kamar kin fara wani abu da shi da ki da kanki kika san kamar you can't go further. Amma you kin start. Ko shi maybe aure zai shiga, da aure ya shiga still kina yin wannan. She da yanzu diye guda ya zo, the same vibe na bai gani. My dear, shi namijin nan bai baki wannan attention nan kuma.
It's gone.
Yes, because maza, abin da zaka ba su yau, gobe suna neman shi no.
Suna neman wanda ya fi wannan ma.
You see, isa kin nan ba ruwan shi kamar
Don't start what you can't do forever.
Forever.
Abin da kika san kamar zaki iya ki, in dai kowanne safe ne kin kama mijinki kin brush teeth shi ne, kin brush shi tai har hakorin bakin shi duka ya kare.
Because su suna nan kamar yara.
Yeah, it's
Kin gane ko? This thing ne, abin ganga yana kawo problem gida aure o.
Yeah, it's true.
Domin ta haifu, she is not the same.
Haka.
Ta ji da kanta, ta ji da yaro. Ya za ta yi da yaro na, amma mace, ki sani, namiji in ya haifu da ki, ki da shi ke da diya o. Amma wallahi in ya zo wurin jin daɗin shi, ya manta kamar yana da diya da ki.
Haka ne. It's very, very important.
Yes, wurin nan mai shi na zama different person.
Haka.
Namiji ya doki diyan shi ya je aje daki daban. Ya sani dai da ki sannan ya je ya duba ko diyan shi na yana nan ko ba shi, because they think about Yes.
Shi ya riga ya tashi.
Isa ni na ce kar ka fara abin da baka ka yi.
Haka.
Kin gane ko? Maybe ni na son wasa, maybe ki ba ki son wasa. Isa na gamu da mijina ko samarina, na fara mai da wasa, yanzu mun yi aure, yanzu diya zo cikin yanzu na.
Ai ki kina son wasa, shi bai son wasa. Isa wato kin training shi ya zo ya so wasa kenan.
Okay.
Shi yanzu kika zo kika haifu, shi yanzu kika bar wannan wasan nan. Is that what you are insinuating?
No, ina gwada kaman ba. In kika, like, kika haifu nan, shi still batun wasan shi na shi bai quit ba.
Shi bai quit wurin shi.
Yes, shi still yana ni. Isa ki ya kamata ki san lokacin da zai shigo. Lokacin da za ki dafa abinci ki kare. Ki san kamar miji, maybe miji na zo cikin 9 ko 8 ya shigo gida.
Okay, by 5 na yi abinci na kare. 6, 7, kin bari yankin da kike da shi nan ya yi kwana.
Sometimes kuma ba kun rush, akwai wani na nan, waɗansu mata na nan kuma suna iya su yi kwalliya, su yi shirin su, su yi komai su, su gira mazan su. Mazan su kuma suna out there. Waɗansu na nan suna zaman fada. Waɗansu sun fita from here to there. Kamin su zo na in kin make up ma ko kin gyara kanki kina gidan shi, kin gaji ki kwana. Bai zo ba.
Namiji nan ka fita tun da safe kamar cikin maybe ka bar gida kamar cikin 9 ko 10. Ka ce min da ka aiki. Shi maybe da muka fara auren kana shigo min cikin 8. Ko ba haka ba? Isa ni kuma na komi na preparation na komi duka by 8 I'm done.
Yeah.
Shi yanzu in gira ka 8, early 12. Baka shigo ba.
Har 1.
Har 1. Baka shigo ba. Kuma abin da ka je ka yi na, I don't know anything about it. Wannan nan, I will question you. Ban kwana na gira ka.
Ki question shi.
Yeah.
You think the question is more important?
The question is more important. Because aure ne mutane biyu ke, ba mutum guda ke yi ba.
Kin san kamar akwai wani namiji na nan da ya riga ya fita. In kika kira shi ma kika ce mai, "Baby, ina kake? Yau baka shigo da sauri ba, na." Me shi na yi miki batun banza ma.
Isa nake ce vibe.
Ina, ya ni diyanki ne. Ya.
Like
you sani, you speak wani word.
If you have a good vibe with the person, tun da safen nan, maybe ki da mai shi na okay, sai da dare ba ku yi fada, ba ku yi komai, shi ki ɗauki phone kawai
ki kira. Kina call shi, akwai wadansu maza na nan nike faɗi miki. The moment kin call shi kin tambaye shi ina yake ma, it becomes a problem. Yana ganin shi kamar you are a burden on him. Kamar ya man shi ne, kina so ki authorizing shi yayi abin da kike so. Meanwhile, it's not like that. Na mace da take tunanin ka, take son ka, ita ne in ta gan kamar ka stay out for so long, za ta tambaye ka ina kake, ko maybe akwai wani matsala ne ya kama ka, ko wani abu ne.
Kin ga yadda kike da very calm da kike magana, can't you see I'm looking at you? So automatically na san yadda za ki yi magana da mijinki in ba shi nan.
Haka.
You understand? We shouldn't blame the men too much wannan kuma, because akwai matan da, hello? Ba?
Tun da
wannan fitan kan nan, wannan fitan siyan kan nan.
I don't know. No, wannan dai is very bad. Wannan dai gaskiya ne, no, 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 it's very bad.
Me shi nan kuma yana wajen nan, maybe ya shiga cikin wani bad mood.
Yeah, it's true.
Yana, don ba ki san abin da ya same shi wajen ba.
Haka ne.
Kin gane ko? So I prefer, "Hello babe. Haba babe. Haba. Ba ka duba time ba ne. Duba time mana." Kin gani at that moment nan, kowane irin fada kuke da safe. Wallahi, at the moment kin call shi, "Hello. Haba, duba time mana." Akwai wani, like, wani emotional way da zaki ki trap shi. Da shi da kanshi, kin ga yana wurin, gidan na zuwa. Gidan, kin gani?
Or maybe kina so kuma as mace, kin iya yana wajen nan for that late nan, bayan kin wankan ki, yara sun yi kwana, ki shiga cikin wani rigan kwalban ki mai lafiya. Ki zuba beads ki ga, ki make sure kamar like you are okay. In akwai wani light video da zaki ki streak shi, ki bashi, ko ki send mai wani abu, something light dai da zai sa hankalin shi ne, inda ko yana cikin meeting ma ne, cikin mutane, yana meeting batun sha'anin kuɗi. The moment ya buɗe wannan video like, ya Kamar bari fly zo gida.
kenan mata ke yi have power.
Shi yasa sometimes nan mu matan nan kuma ya kamata we should learn how to treat our men. We should, it's very, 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 very important. Ni na gani ina da ma important ya fi like abinci ma da zaki serve shi ya ci.
Na ce ba.
Abinci ba ki bashi ba, ya je da ya je sai ya ci.
Na ce we have people, ina da wata abuyan da Allah kina zaune kusa da ita. In ba ki ta kai ya kama ki.
Masha Allah. It's very nice.
Hello babe. Har na gaji, na ce yaya na gaji. Kina so ki kashe ni ne? Ah, babe, ka didi kore, ka didi kore. Ranar nan ni da mijinta ne o. Mun je mu saya abu. She ta, sorry, ba ta nan. Ta call na kamar in gamu da shi in karbi abu don shi da shi wani meeting. Amma in karbi son kawo mata gida tun da dai ni na shigo ni ma in karbi in kawo mata Ablekuma. Shi na ce okay, no problem. Ni ban kai wurin, like, ba ta san na kai wurin mijinta ba. Oh, my sister, call o. Shi da kanshi haka yake, yana waka, kin kashe ni. Kin kashe. Imagine at that moment nan, no, wani irin fira ake mai.
Haka.
Kin gane ko? Ki dai na ji. Na sai gudan kare kai. Ki dai na ji. Na ce yayi, na ce na ji. Oh, na ji. And I was surprised.
It's normal.
You see, at that moment nan, wai guda dai sai, amma kana ba akwai wani da ta yi mai, ita kashe mai wani Shi yanzu shi mai shi da ina sai kusa da shi.
firan murya.
Ki dai yayi, na ji, na ji, yayi. Aka raki mu kullum duke kare na. It's touching. Kin ga wurin da shi da kana bin shiga
ni da na ji daɗi, ya.
Kin ga me yasa abu guda dai sai o.
Ya sai biyu.
Kuma ina tunana kamar ko dai kare ni because wangan ga ta kuma. Shi na ce, eh.
Men, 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 men out there. Waɗanda suke kallon mu. Like, mata, mazan na so akrokro. Ku san akrokro, ba ku san akrokro ba, ku tambaya ku ji, suna son kula. Ku yi ta tattalin su. They say pamper your husband. Ku yi ta pamper su with sweet, sweet words, with romantic words. Isa matan nan kuma da kuma kuke give wannan ma mazan nan. Mazajen da kuma kuka yi kanku kamar you people are not romantic. Mace na yi muku wannan duka kuna kamar she nags. Wannan mace na nan ta riga ta calling ka, tana maka wannan murya, oh, kina da, kina, like, kina feeling kamar tana nag.
bari
Na mace da wallahi in son ta ya fita cikin zuciya, son ka ya fita cikin, you see it completely, kana gani. Because one, she doesn't even have time for you. The time you report, you come home, the time you sleep, the time you move, ba ruwanta da ka. In ka notice wannan from mace duka, ka san kamar at that moment she's fed up.
Ka kai gida, kafin ka kai gida, matarka ta yi Saka tu zama.
kwana. Ta yi kwana, bata san ma da yayi ruwan ka ma.
Ai, wanda ya saki.
Like, she's fed up.
Oh.
Amma na mace da ba ta yi fed up ba duka take son aurenta, take son mijinta. Wallahi, she even waits for her husband.
What?
Har gari ya waye ma ta jira mijinta.
Friends like that.
Tambaye, me yasa ya dade? Shi sa mazan nan kuka experience su akan ga, kuka ga kamar mata ku sun sake na, ku kuma na ku sake steps ku. Ku sake ways ku, ku
Akwai namijin da ya ce man ni kaman da safe matan shi ke ta mishi kaman time ka zo.
Ba ta ma sallah yayi ruwan shi ba.
Ta yi kwana.
Like she's used to.
Me yasa? Because ta haihu.
Ta haihu.
Which is very bad.
Ta haihu. Maybe yaron ne tana damunta.
No. No. Shi nan kuma ina son, kin ga yaran da muke haifan su nan. Wannan nan wallahi inda ya shigo cikin gidan auren shi, ba ya bai kai, auren ya mutu automatically.
Shi things ya sake.
La ilaha illallah. Auren ya mutu.
Komi ya sake. Ka gan kaman ba wani sha'anin gyare-gyare.
Mijinki ya zo gida, pampers na wani wuri, yaro na kukan ya gaji da kashi, domin shi ya bar ki gida, bai bar ki aiki ba, kina gida. Saboda ki samu lokaci ki duba yaran, ko ba haka ba? Shi ya fita, ya je ya nemo, ya zo, ya zo kai gida kuma, ki da kanki, kina cikin kayan dawa-dawa, cikin zani, kina wari tun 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 tun, ga diyanki kuma pampers shi na nan, an yi wan, an yi wan.
That's very bad.
Feel comfortable. Wannan irin wannan na kin haka namiji ne ya shigo no ya yi wanka, ya yi me, ya kuma fita.
Yana push namiji
away. Because ina son kafin 12 nan, maybe kafin shi ya shigo gida zai relax body shi nan. Kin kwana, kin bar yaron kuma ya yi kwana. Because let me tell you something. In mace take son ta yi kwana, in tana da diya, ta san yadda za ta yi ta bar diyan yi kwana.
Haka ne.
Am I lying?
Oh, it's true.
Yes. So you ladies, are you trying to tell me kaman wallahi da na I won't take that. Ni ban doka.
I've been married before. I know it when a woman needs a man. Na akwai yara. When a woman needs a man, you are like an, kamar anta kike. Kina Allah, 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 ki hunt ne. Sai yanzu kina da yara. Kina da yara, kina da miji. You need to get time for your kids and time for your husband. Kar ki ce don kina da yara, shi sa ke ki bar yaran ki, they should stay up late har cikin dare duka yaran ki na zaune suna giran ne. Yi musu yadda za su yi, su yi homework su, su yi abin da za su yi kwana. Ki yi wankan ki, ki yi adon ki, ki yi shiri. Ni kullum na faɗi, kar ku manta, ku matan nan ina faɗi muku, kar ku manta, ku sha kayan mata. Kayan mata ba wanda dai yare-yare ba. Akwai maganin matan da ya kamata ce kun mace duka ta dafa, ta sha, ku gyara kanku, ku bar jikinku duka yayi kanshi, ko ina yayi kanshi.
Waist beads ki ma da kanshi, you need to be changing waist beads. Bai kamata ce all the time kina rike da bead aure, yana tare da waist.
guda. Wani tun da aka kawo shi An haifi yara kamar four.
Beads jikin shi no the same thing. No, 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 no.
Ma yanzu kin sani, shi akwai wani daure wanda suke daurewa. Mai shi is not good. An daure jigidan, an gama da igiyan, an daure shi Na da haba.
kato.
Yanzu akwai wanda ake yin shi ana kulle.
Eh, yana kulle.
Ko kuwa akwai wani kuma nan igiyan na kankani shi ki ƙone ki shi kankani.
ƙone
Kar ki daure shi kamar yadda wadansu trap trap suke daure. Ba ko ta za ki je ki ba, ba abin da za ki je ki ba.
Sam.
Kin gani? Wani zuwa zai taba jigida, shi zai taba kamar laya.
Hajiya Mirash, ki ga irin jigida hakan ganga ba ki iya ki saye su biyar ne, shida ne, yana nan, ki zuba cikin kwalba, wani bowl hakan ga, ki zuba ambro. Kina da ambro, mace. As mace duka bai kamata ki wuce da wannan ambro ba, ya kamata kina da shi. Irin tulare da ake yi da milk ga su umra da su sauro-sauro, ki zuba beads ki cikin, ki rufe, yana ajiye miki. Bayan kin je kin wanka, kin sa rigan kwana ki, kin kare, ki ja guda ciki wanda kike so ki sa yau, ki sa jikinki.
Yana kamshi.
Kamshi da the moment mai shi ya kusa da ki ma, jigidan nan na sound nan ma, kamshi kuma na buga.
Akwai wani kwanciya ma da za ki yi ma. Kin yi fada da safe, marance kin san lokacin da ke zuwa. Ki bar jiyanki ya kwana. Ki bi da wani abu ki sa, kika ji ya yi kirf shi ki buɗe awuki na ki daga shi je bisa. Kin gani? Kina shigo ne, yana shigo da bismillah, shi shigo da alhamdulillah.
Kin gani? Abin da aka ce ma aure kenan. Aure, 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 daɗin auren duka kenan.
Kun yi fada. Maybe da safe kun yi fada. Marance ki abi cikin kare, still kayan dawa-dawa na jikinki. Wurin duka na wari, but like, you don't take care of yourself.
It's very, very.
So you expect your husband to come and krokro ki san. Kuma kin san irin masu dawa-dawa ne suke son a krokro ko.
Suke so.
Bai yi ba.
Bai yi ba.
Wurin na da wurin yayi nauyi.
To, masu kallon mu, za mu je wani quick commercial break, in muka komo za mu karasa. Salamu alaikum.
Make water carry me dey go. Mini boys kido. Since I was born nake ganin mata. A cikin dubu ni ke zani zaɓa. Oh, ga ta nan tafe, ku juyo ku ganta. A yi riri-riri, dole mu mata guda. Ni wallahi kina sa ni dariya, tausaya kike zaton ni zan miki kishiya. Soyayyar ki ta shige ni ta soke zuciya. Gani tafe da dogarai, dole mu kare gimbiyar Hausa. Zan zo gidan ku gobe, ko banda gobe. Zan zo in gaida mamarki, banda gobe. Zan zo in gaida babanki, banda gobe. Zan zo da 'yan gidanmu, banda gobe. Abokai da 'yan uwa, ita ke sa ni dariya. Ko nawa ne zan biya saboda ta iya tuwo da miya. Baby, me and you be like bread and butter. Baby, follow me go, make we dey together. Ni wallahi kina sa ni dariya, tausaya kike zaton ni zan miki kishiya. Soyayyar ki ta shige ni ta soke zuciya. Gani tafe da
Northeast Records.
On top. Na yo malau kowa ya taka, ai komai ya yi daidai.
Yayi daidai.
Duniya kowa ai na da gwaninsa, me zai sa ma ni in fasa?
Yanzu aka fara.
Ga saleu nan ma mun baku. Sale, saleu, saleu, sale.
Ay, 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 ay.
Sale, saleu, saleu, sale.
Ana wata ga wata.
Ga ta nan. Saleu, saleu, sale. Zo mu rawa. Saleu, saleu, sale. Assalamu alaikum. Sale, saleu, sale. Sale, saleu, sale.
Saleu, saleu, saleu.
Sale, saleu, sale. Sale, saleu, sale.
Saleu, saleu, saleu.
Ga wasu sun yi rabon gado, gawa ta tafi ta dawo.
Cutar HIV na raunana garkuwar jikin ɗan adam, sai mutum ya ringa jin kasala, gajiya da rashin ƙarfi. Amma idan an ƙarfafa garkuwa, jiki yana samun ƙarfin yaƙar cuta. Sarkin Magani Immune Booster an ƙera shi ne domin masu fama da HIV AIDS. Maganin ganyayyaki na halitta da ke ƙarfafa jiki daga ciki.
Ni da can ina jin rauni kowace rana, amma tun da na fara shan Sarkin Magani Immune Booster, na samu ƙarfi.
A ganina na fara tsoron lokacin da aka gane ina da HIV, amma da Sarkin Magani na Immune Booster, na sake ƙarfin jiki kuma sakamakon gwaji na raguwa a viral load.
Sarkin Magani na tallafawa ƙwayoyin jini fari, yana rage gajiya da ciwon jiki, yana kuma ƙarfafawa garkuwar jiki ta halitta. Kowane akwati yana da ƙwayoyi guda 60. A sha bayan abinci kamar yadda aka ba da umarni. A sha na tsawon watanni 6 cikakku, kuma a ringa yin gwajin viral load duk bayan watanni 3 tare da likita. Mutane da dama sun riga sun gane amfanin Sarkin Magani Immune Booster. Sun ba da shaida da gaskiyar canji da suka gani a jikinsu. Ana sarrafawa a masarautar Sarkin Maganin ƙasar Hausa a ƙarƙashin kulawar Dr. Abdulrazak Taure. Sarkin Magani Immune Booster na halitta mai ƙarfi da aminci, ka tashi ka kula da lafiyarka a yau. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya.
To, barkanmu da dawowa akan Zara's Talk Show, masu kallon mu. Yau dai muna buga side maza da mata ne, ni da Queen Mirash, bestie. Muna bugawa ne, ba ruwanmu. Number mu na kan screen, abin da kake so ka faɗi duka ka faɗi. Next time mu kuma kawo kan show ga kuma mu kuma tattauna. Message nan da kuka gan kamar mun zo mun yi game da wata, ta yi muna audio ne all the way from Niger. Muka zo muka tattauna. Advice da Hajiya Mirash take bata, tana ganin shi in dai wurin bai aiki, gwamma ta quit aurenta ko dai?
Ta nemi solution.
Ta nemi solution first. In dai ba solution to it, then she should quit. Isa Hajiya, message ki kenan. To, kamar yadda muke yi, muke fira, muna batun tsafta, yadda ya kamata mata su gyara kansu before su kusa da mazan su. Hajiya Mirash, ya ku ba mu wani idea kike da shi musu?
Shi dai o, gaskiya, shi guda kan ne. Yau kina nan diyan mace. Sai a ce kin yi aure. Kin gan ba, akwai wasu suna nan da ba su yi aure ba, suna da neat.
Haka.
Amma da mai shi ya aure, ya gan kamar yanzu ba wani namiji da zai neme ni, ba wani shi, daga ni sai mijina, sai ta fara ba mijinta wahala. Wahalan shine ki bar enwa, enwa, enwa.
To, me yasa?
Bai yi ba. Shi irin su ɓararrun matan nan kuma suna so mazajen su na ko ina jikinsu. Kuma ke kuma ne kin bar gashi nan, kin bar gashi nan, kin bar gashi nan. Bakin ki ma ba ki wankewa. Ki goga bakin ki, ki goga, ki cire wasu ababe, akwai wash mouth daban-daban ki use. Kin gani? Wannan nan ma mijin, tun da suka aure, kiss ma mijinta bai kissing ta. And she never asked why.
Me yasa bai kissing ta?
Kin tashi da safe, kin ci banku cikin kamar 10, bakin ki ba ki goga ba. Maybe ya zo, kika yi kwana da shi, asuba ya zo like kusa da ki.
kusa da
Sai kina expect
a kiss. Oh no, hell no. Hell no.
Too much.
Ku bar stress mazan nan. Ku bar stress su. Mata aure da yawan nan, ku bar stress su. Mijinki ya zo ta side asuba yana so ya sunna da ki. Kar ki feel lazy. Ki dai buɗe mai. Nah, you need to visit the washroom. At least ko ya kai dai wani abu ya sauka throughout cikin kwanan ki. Ki kama ruwa mai kyau, ki ba kanki wani kamshi mai kyau, ki wanke bakin ki fine. Sannan ki kusa da shi. But dai namiji ya zo kusa da ki, kamshin ki da, I mean, daɗin ki ya kamata ya baki full wanga.
Wata ma wai ita ba ta san yadda ake use Sure ba.
Sure?
Yeah.
She doesn't know how to use it.
Ban so, wai ani perfume da kanshi ban so, madam.
Mai dauda ne.
Mai dauda ne. She's a suspect.
Wallahi mai dauda ne.
Duk mace guy nan.
Duk mace da ta ce ba ta son tulare, wallahi ba mace ba ne.
Ni mace nake wanga magana. Tulare ya kamata mace a ce tulare ne big one of the priority ki guda kuma kenan.
Fair enough, ma yau kika te Nigeria, ya kai ma mace ado da kominta, like kayanta. Irin kayan da suke sa na kayan daki na kamshi kamshi da su.
Yeah, it's true. Mace dai she da kamshi, she da gyaran jiki, she da kwalliya. Shi ake ce ma mace. Ba kamar ki fita waje a gan beauty ki ba, shine kyau mace. No, kyau mace shine ki yi ma kanki tsafta, ki sa kamshi. Don wanki mace ma ta ji kamshin ki ma ta ce wow, ina ga mijinki. Ni ina ga kamar mace ya kamata da dare kamata ki kamshin ki. Duba, ba abin da zai faru miki in dai kin kama kul wallahun ki, bi rabbin nas. In ki kama kul wallahu, ki kama Falak, ki kama Nasin ki, ya kare, ki kama Ayatul Kursi ki, ki yi. There is nothing da zai harm ki cikin duniya.
Akwai wani daki ma da kanshi aka yi mashi mashi yawa cikin ma, ba wani wanga da ke zuwa
ciki. Shi yasa problem nan duka ne ba ya kamata. No, wani na nan shi na ganin shi kamar da more yana use tulare, tulare da yawa.
Akwai tulare
it attracts things da bai
Akwai tulare masu kamshi.
Kamshi.
Ba misk ko miski.
Miski.
Oh, my sister. Ba ki ce mini kamar miskin ga ya baki infection ko ya bari fukan ki ya tashi. Akwai miski wanda ake sa bayan kunni, karkashin mama.
Ba ma miski kadai ba. Miski na da kyau ma mace. Ki use miski. Amma akwai wadansu maza na nan kuma miski nan scent su na mai karfi, yana musu karfi. Don akwai wani namiji na kin je ki aure shi, like wani asthmatic patient, bai son too much of kamshi.
Yasa na ce kafin ka yi aure, ka san mijin da ka aure shi.
Isa haka nan kaki condemn batun sha'anin tulare. Ba akwai tularen da suka zama mild. Akwai wadansu da suka zama wani seductive.
Yeah.
Da in kika da kika fesa jikinki, like you feel something. Balle namiji ne ya zo kusa da ki, like ya feel wani, like, ya seduce shi.
Na ce akwai wani
tularen nan, tularen jikinki dai ba.
Akwai namijin da ke, akwai macen da Allah mijinta ya bude kofa, inda ya shigo daki, yana shigo daki, ya san yau da daren ga ina da abin yi.
Haka. Oh yeah, it's true.
Kada nake.
Oh, it's true.
Yes. Because in ya riga ya bude kofa
nan, akwai kamshin wannan.
Ya an gwada mai.
Haka ne.
Kamar scent ga in ka ji.
Aha. Bedroom killer, bedroom killer. Yi min mana, yi min waka nan kadan mana. Ki kuma. Yi min.
Akwai wani turare na nan in ka riga ka sa
ɗakin ka ma. Ki dai yi waka nan kadan.
It means kamar like akwai wani turare na nan ka sa ɗakin ka ma kadan ma.
Na ce waka
nake son ji. I will never let you leave this room
tonight. Oh,
I will never let you leave this room
tonight. Bedroom killer.
Oh, ya kare. Na fito da perfume. Na fito da perfume. That perfume nan, sunan perfume nan, I will never let you leave this room Tonight.
tonight. Ashe babban
Isa wannan nan in ka ji, miji ka san ka sai wannan perfume nan. In ka fesa, in ya shigo na ya san kaman he's not leaving this room Tonight.
tonight. Shi abin ya zo kai. It's very, very important.
Very important.
Sex is very, very important to one's life. Ko menene mutum za ka yi, no matter how ka samu kudi, ka nemi mace. No matter how mace kika samu kudi, kin nemi namiji. There are words da wadansu ke suna gan kamar, oh, in kika samu kudi, kin samu komai ki, karya ne. Yeah, kudi ya baki wani enjoyment kadan, amma wannan enjoyment nan, there is no way da ke ki same shi.
Jikin maza.
Ko da ma kin je kin use sex toys ma, ba ki feeling shi kamar naturally, like someone that you are bond together, ke da mai shi mijinki. Like kun yi hakan ga, in mai shi kusa da ke, the feelings that you get na, it's something unique.
Wani wakan shi ce wai abin daɗi da yana cikin wando. Wando na kuma bai gwada kamar jikin namiji ko na mace, it means mu in kina mace na kina sa, kin sa wando.
Haka.
Namiji kuma ya sa boxer ko.
Haka ne.
Sai ce wai abin daɗi da yana cikin wando.
duka na So it's in both side kenan. Isa mazan nan kuma kun da ba ku son wankan nan, ku yi hankuri. Excuse me to use this language. Akwai wasu mazan nan wallahi ba su son wanka. Boxer shorts su suka sa sun repeat shi. Oh.
Kafin kuma yana yawo.
In ya zo haka nan, mace nan kuma ba ta jin daɗi. Kaga wannan nan kuma ya sa boxer ya daɗe ya kare kuma shi ya sa kan kuma wurin nan. Yana tura kan nan kuma wurin.
Bai yi ba. It's not advisable.
Bai yi ba. We are trying to educate. We are not perfect. No one is perfect, but we are trying to educate. Da akwai wani na nan da ke waje nan, shi yana ganin shi kamar it's normal ne da yake yi, because na yi aure dai, na yi aure da matana, we are there forever. Ba ya kamata hakkin juna ne, ya kamata kowa ku cire ma junanku hakkin nan. Abin da ka san ba ya maka, bai maka daɗi. Yau in matanka ta request ka ba ta wanga, ya sunan shi, wani foreplay, like ka je kasa nan da sauran sauransu nan. The moment ka ta wurin ka ga wani, ka ji wani yami, wani scent, like, you'll be disappointed. Shi sa haka nan na mace kuma ita ma ta zo wurin nan, she will also be disappointed. So it's in both side. Ku yi hankuri, amma ni dai na gan kamar na mace ya kamata ki zama first na ya kamata ki gyara kanki.
Eh, kika gyara kanki first, namiji kuma Shi ne first, shi kuma ya kamata ya gyara.
ya gyara kanshi.
Kin ga in marriage.
Oh, ni na ga na mace ne first.
Ba, akwai namijin da Zara's Talk Show
brings you milk and butter bread.
Thank you. Akwai namijin da zai bar ewiwa, ewiwa, ewiwa kpo nan.
Bari faɗi miki wani abu.
Ba ke ki breathe.
Ba ke ki breathe as mace. As mace da kike son mijinki, kike son aurenki, akwai mirage. She kika zo kika iske. Shi sa na ce miki na mace kamata ta san gyara kanta first. Wallahi ke ki aure namiji mai dauda, amma ke ki sake shi.
Because you are neat.
Because kin nan ba don kina son tsafta. Kin ya fito aiki ya zo, "Oh baby, sannu da zuwa." Kin karɓi kayan shi, kin ajiye mai, kin kama shi da wasa, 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 kin tura shi kusfa. Ina so mu yi wanka tare. Ki buɗe shower. Ki da shi ku yi wanka tare.
Abin da ke gani da
Soson nan ki goga mai bayan shi, ina son goga maka bayan ka, ki goga mai bayan shi da ko. An kika ga kamar wurin nan duka ya bar wani wuri ya ba ya tun wanga. Kin iya ki cire shaving stick. Ki shave shi. Kar ki bari ya shave kanshi ma, shave him. After, ku yi wankan ku tun kusfan nan ma, like, you know, wani na nan bai bari ki wuce ma.
Me muka ce shave? Ko ba a ce ka doki abin ka je ka nan yanka wannan nan shaving nan ba haka ta ce ba o. Wai ka shave.
You need to shave your husband. Kin shave shi fine. Ai kin gani ba cikin fushi kika faɗi mai ba.
Kin ga ba?
Ba cikin fushi kika gaya mai cikin
dauda ba ko akwai namiji na nan saboda mugun kanshi da irin zine-zinen da yake yin bayan matan shi. Wallahi in ta riga ta ce, "Babe, yana son maka wanka," ya tusa kanshi kawai yana sa kashe shi kusfan.
Oh, no, I'm not sure.
I'm sure. Yeah.
Then that means mace na ba ta tun fara tun farko ba.
No, let me bring you.
Ba ta tun fara ba.
A kira mun sa nake faɗuwa haka nan. Kin ga shin nan, ina biye biyen mata. Which yayi na farko ta gani, na biyu ta gani. Kin gane ko?
Ina ga
in aka je aka ce za a shiga da shi cikin kusfa, okay, ya yarda mai wanka fine. Amma in ya kai wurin da shave nan, ba zai yarda ba don ya ce wan.
So the moment kin aure namiji, from the beginning da kuka aure, lokacin da zaki gwada mai, kamar yadda kika faɗi, kika ce kamar abin da ka san baka ka fara, kar ka kare shi. Abin da ka san baka ka kare, kar ka fara. Zaki bari mai shi ya sani. Like you enjoy bathing together. Shaving ga, bari ya ta shaving ki. Shi kuma ki shaving shi. Wannan ba kuma ba kunya tsakanin mace da namiji. Aha. So in zan kika shaving shi, shi mai shaving ki nan. Kin ga kamar wurin nan duka kuna try ku keep kanku neat kenan. Wurin wankan nan kuma it's very, very important. Wani kun shiga shower, ya goga miki bayan ki, kin goga mai baya, kin doki sabulu kin sa idon shi. Wani wasa wasa, wasa ya zo that side nan.
Samu namiji da ya hauka.
Aha.
Shi mara za ki sha kusfan nan, ina ganin ba.
Shi da kanshi da ya ma kanshi wanka, sabulu ya shiga idon shi. No.
Wani da yana fito da yadda ke da mijinka kuke kenan o.
To shi yasa mazan nan ku yi hankuri, ku vibe da matan ku.
Yes.
Ku vibe da matan ku, matan ku abin firan ku ne, abin kaunan ku ne, abin son ku ne. Shi yasa ku vibe da su, ku bari wasanni yayi yawa cikin aurayyan nan. Isa ya bari aure na all the time yana daɗi. Amma baka kawo wannan wasanni, shi ka fita da shi waje, thinking of maybe mace waje, side chick ka, she will do everything. Tana yi maka abin da ya kamata, mata ka ba ta yi maka. Give your wife the chance.
Insha Allah ta yi maka abin da mace waje nan ba ta yi ta yi. Ka understand? Ku ba matan ku chances. Kuma side chicks da kuma kuke waje nan kuma kuke koyo na kuma ku teach mata wurin nan wani kada su kama mazan Ah, su.
su. Su kama mazan su. ba an gama musu mazan
No, it's too much. Kan kamar namiji attention shi duka na waje da gida.
Kafin ya tai gida ta yi kwana sagaga.
Sagaga gaga. Me yasa? For what reason? Ki kwana sagaga, mana na kwana sagaga.
Side chick kuma ita ba ta yi kwana sagaga ba.
Tana zaune, wa kamar ta twerk ma ta send maka video.
Kafin ka bude kofa ka shigo ma an hang.
Kafa cikin iska. Wala taqrabu zina. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ku bar zina. Ku kama aure ku ta Queen Mirash, time, time, time. Yi hankuri, kina da wani gaisuwa da zaki shi ki wrap up. Na ga kamar ki kyau. Abaya kin ga Egypt abaya ne ko?
Yeah.
Very, very nice. Look at the shoe, look at the bag. Ah, like, where did you get this things from?
Tab.
Tab Collection.
Yeah.
Oh, okay. Tab Collection.
About me today is Tab.
Ke ki tashi daga nan. Okay. Oh. Aha, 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 aha. That's my bestie. But thank you. Ta sai kayan ta ga duka from Tab Collection.
Yeah.
Isa kowa contact Tab Collection, tana Alajo wuri, ya sunan shi, MTN office ne. Ke da kake neman ta, namba na na kan screen na, you call me, na baka lamban ta, ka je shagon ta, ka je ka sai kayan. Kayan ta na da sauki, tana da komi wuri na riguna, laces, shoe, bags, chains, komi da kake so ka je wurin ta, insha Allah ta baka very, very affordable. Yan kina da wani gaisuwar da zaki
yi? Okay, Kadira Med, godiya na ba Kadira Med. Kuma kuka duba yadda na kyau ga Tab Collection, ita ta sponsor komi na inda ya kamata. Kuma Muhammad Officer, shi kuma ina son gode mai tun day one cikin music industry nan ga ya sa mini hannu sosai. Kuma godiya na uku kuma ya je ma Bala Mai Kankan. Shi ma na gode mai sosai saboda albarkacin shi na gani Hijra TV na zo na zama yau ni da ku muka tattauna nan. Assalamu alaikum.
So, Queen Mirash, yau mun zo mun tattauna batun aure. Yau dai ba na music ba ne. Yau batun aure kuma, like, ban so ma time nan ma ya wuce ma because I was enjoying the show. Kin sani na ganki na she vibes na kamar kunya na na fita ne. Kunya na kamar na park shi aside she mu yi firan na yadda ya kamata.
Miki Kadira Med.
Aha.
Miki Kadira Med.
Aha. Yasa masu kallon mu, ku yi hankuri, sisters na, ku yi hankuri. Muna nan ga ba don komai, just to support each other. Ku yi ta duban Zara's Talk Show a kowane mako, Friday karfe 8 zuwa 9. Sunday da safe kuma an maimaita shi karfe 8 zuwa 9. Shi sa ku yi ta duban Zara's Talk Show. Special thanks goes to Dr. Abdulrazak Ture, sarkin maganin kasar Hausa duka. Shi kuma ne CEO of Hijra TV. Allah ya kiyaye ka, ya daukaka ka, ya kiyaye ke da iyalanka duka baki daya. Ina gaida families na duka, ma'ana yan uwaye na duka da ke Turai suke zuwa suke duba na kan YouTube, Zara's Talk Show. Yi hankuri, ina gaida kowa, ina gaida loved ones na duka. Ina gaida ku duka. I love you so, so much. Ku yi ta duban Hijra TV a kowane lokaci. Zara's Talk Show bring you nothing but the best. I love you all, my viewers. Love you. Insha Allah. Assalamu alaikum.
Ayyaraye, oh ayyaraye, ayyaraye, oh ayyaraye. Make water carry me dey go. Èmi ni boys Kido. Since I was born nake ganin mata. A cikin dubu ni ke zani zaɓa. Oh, ga ta nan tafe, ku juyo ku ganta. Ayi riri-riri, dole mu mata guda. Ni wallahi kina sa ni dariya, tausaya kike zaton ni zan miki kishiya. Soyayyar ki ta shige ni ta soke zuciya. Gani tafe da dogarai, dole mu kare gimbiyar Hausa. Zan zo gidan ku gobe, ko banda gobe. Zan zo in gaida mamarki banda gobe. Zan zo Soyayyar ki ta shige ni, ta soke zuciya, gani tafe da dogarai, dole mu kare gimbiyar Hausa. Zan zo gidan ku gobe, ko banda gobe. Zan zo in gaida mamarki, banda gobe. Zan zo in gaida babanki, banda gobe. Zan zo da 'yan gidanmu, banda gobe. Wallahi kina sani dariya, tautaya kike zaton ni zan miki kishiya. Soyayyar ki ta shige ni, ta soke zuciya, gani tafe da dogarai, dole mu kare gimbiyar Hausa. Zan zo gidan ku gobe, banda gobe. Zan zo in gaida mamarki, banda gobe. Zan zo in gaida babanki, banda gobe. Zan zo da 'yan gidanmu, banda gobe. Wallahi kina sani dariya, tautaya kike zaton ni zan miki kishiya. Soyayyar ki ta shige ni, ta soke zuciya, gani tafe